وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Tunda aka ce in ɗan tofa abin da ya sawwaka, abin da nake so na tunatar da kaina da kuma 'yan uwa shine Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ni'ima guda biyu. Ɗaya ana ce da ita an-ni'matul mutlaqa. Ita wannan an-ni'matul mutlaqa ita ce ni'ima gama gari wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta magamiya da masoyi da muƙi ya masa. Wannan ni'ima ita ce ta samar da abu da bayan da bashi, da wanda Allah yake so da wanda ba so duk ya yi wannan. Sannan bayan ya samar sai kuma ya yi ni'imatul imdad, ya ba da wata ni'imar wacce za ta tallafa rayuwar wannan abin ta ci gaba zuwa ajalinsa, irin su iska, su ruwa, su wuta, ƙasa, abinci da makamantansu. Wannan ita ma ni'ima ce mutlaka, kowa Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi. Ni'imar lafiya duk mutlaka ce. To sai kuma mutlaqun ni'ima. Ita kuma mutlaqun ni'ima ita ce wacce Ubangiji subhanahu wata'ala ya keɓance ta ne ga wanda yake so. To ita wannan ita ce ni'ima ta wahayi. Ubangiji ya saukar da littafi, ya aiko da annabi, ya tsara wa mutane ga yanda nake so ku rayu. To wannan idan annabin ya zo alaihi salatu wassalam da littafin, to ni'imar ita ce ni'imatul hidayati wal irshad, ni'imar da Allah zai shiryar da mutum ya sa zuciya ta karɓa. To daga cikin wannan shine Ubangiji subhanahu wataala yana ta yin haka, ya dinga aiko annabawa alaihi salatu wassalam da manzanni suna ta zuwa, amma fa share fage suke, ana rainan hankalin ɗan adam. To amma akwai annabi alaihi salatu wassalam shine na ƙarshe, kowanne ya zo share masa fage yake, shine annabin wanda darajarsa ta kai alaihi salatu wassalam kafin ya zo, kafin a aiko shi, in ka ba da gaskiya da shi imanin yayi kuma sai ka shiga aljanna. Shine annabin da alaihi salatu wassalam kafin ya zo dukkanin annabawa da manzanni alaihi salatu wassalamu Allah baya ba su manzanci sai sun ba da gaskiya da annabi alaihi kafin aiko shi. In ka karanta Qur'ani, wa iz akhadha Allahu misaqan nabiyina lama atitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Sai kowane annabi ya yadda cewa ya ba da gaskiya da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma idan ya bayyana zai bi shi ya taimake shi, ba da gaskiya da shi ya taimaka masa. Sannan Ubangiji sai fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin, ku shaida ni ma shaida ne tare da ku. Sannan aiko annabi da cikin annaba alaihi salatu wassalam. To wannan annabi mai tarin albarka shine tamma ma'anahu wa suratuhu su mastafahu habiban bari'un nasami, shine komai nasa ya cika, karansa ya kai tsaiko alaihi salatu wassalamu, wato ya cika, ya haura 10 ba ma tara ba, za a ce wai tara ke bai cika 10, shi ya haura 10 alaihi salatu wassalam, komai nasa ya ji. To Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi sallallahu alaihi wasallam zuwa duniya, zuwa mutum da aljan, ya aiko shi zuwa alam gabaki ɗaya. Akwai wato aike na takarimi wanda Allah iya wasu kamar su mala'iku su za su ba da gaskiya da shi, amma su ba ɗora musu aka yi bin yin ibada ba, amma sauran mutum da aljan su ne za su bi shi alaihi salatu wassalam, su bi shi Allah ibada ladan wannan. To wannan annabi mai tarin albarka, Ubangiji subhanahu wata'ala Ya sauka masa da littafi. Wannan littafi shine Alƙur'ani. Duk manzannin da suka wuce alaihi salatu wassalam, idan aka sauka musu da littafin, to kuma ba a kare littafin a bashi lamuni. In an so sai son zuciya shiga ciki, sai a lalata shi, sai a birkita shi, a cika shi da abin da rai yake so. Amma Alƙur'ani sai Ubangiji ce inna nahanu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizun. Wannan Allah ya bashi kariya. Annabi alaihi salam ya yi iya ƙoƙarinsa alaihi salatu wasallam wajen kare wannan littafi da tausiki a kansa. Idan ya sauka alaihi salatu wassalamu zai karanta wa sahabbai ruwanullahi alaihim. In ya karanta musu, sannan za su rubuta. Idan an rubuta, zai tambayi wanda ya rubutun ya karanta masa. In ya karanta masa ya ji, in ya daidai ce haka ne. In akwai abin da suke kansa larabci sakada, wani abu ya saraya, sai ce da shi ka cire kaza, sake rubutawa. In ya rubuta ce karanta, sai ce a kiran wani a bashi. Idan mutum ya musulunta sai ce haɗa shi da wani a ce a koya masa Alƙur'ani. Annaba sai dinga yin haka. Wannan littafi ya shekara 23 yana sauka, sannan ya gama cika cif cif cif. Annaba sai tafi ya bashi a haka a hannun mutane. To sai bayan annaba sai ya bar duniya kuma, zamanin suna Abubakar radiyallahu anhu aka zo aka rubuta Qur'ani a mushafi. Bayansa kuma sai na Umar radiyallahu anhu ya zo ya karɓa, ya tafi ana nan. Bayansa sai na Usman radiyallahu anhu ya zo ya karɓa. To aka fara samun saɓani na ƙira'a, sai ya sa aka rubuta Qur'ani a bisa lahaja wato na Qurayshawa, shine wanda yanzu muke amfani da shi. To wannan littafi mai tarin albarka.